ورسوله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Lahadi ne wanda ya daidai da daren 15 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1430, wadda ta daidai da 9 ga watan Mai shekara ta 2009. Wannan shine ƙasar na 12 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Hiqbatun min Tarikh na Sheikh Al'allama Muhammad Uthman ibn Muhammad al-Khamis, Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, dukkan karatuttukan da aka yi tun daga ƙasar na ɗaya har zuwa ƙasar ɗin nan da muke, duk muna ainihin kai da komowa ne a matsayin shimfiɗa ta wannan ainihin wato littafi, wadda shimfiɗa ita ce kasafta ta kashi ainihin uku in ba a manta ba. Kashi na farko na shimfiɗar ainihin wannan littafi, malamin, Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi, yawo ainihin wato wata sharar fage ne dangane da abin da ya shafi dalilin da ya sa ya ainihin wato rubuta wannan littafi. A ƙarƙashin nan ya tsaya magana dangane da al'amura masu ɗimbin yawa waɗanda duk mun yi sharhinsu a baya. Ya yi magana dangane da ya ake karatun tarihi, sannan tarihin da wa ya rubuta ba a karanta, wato wani malami ne, wani littafi ya kamata a karanta. Sannan ya zo ya magana akan ainihin wato hanyoyin da masu rubuta tarihi ko karantar da tarihi suke bi wajen gurɓata tarihi. Sannan ya zo ya magana dangane da wata matsala mai matuƙar muhimmanci, ita ce matsala game da ƙoƙarin tacewa da tantancewa da tabbatar da duk abubuwan da ake karantawa ko kuma ake wa mutane bayanai a cikin tarihi. Idan jama'a musulmi ba su manta ba, mun yi bayanai dangane da dalilan da ya sa masu yin ƙarya a cikin hadisi da tarihi suke yi. Sannan muka zo muka sake ɗauko bayanai dangane da idda malamin daga ƙarshe ya ɗauko wata matsala mai matuƙar muhimmanci, wadda ita ce karatunmu na ƙarshe, a inda ya magana dangane da daruratu tasabbutu fi naql akhbar, cewa dole ne a rinka tabbatarwa ga duk labaran da za a ɗibo. Shi na zo mana da wannan littafi na wani babban profesa a da a Jami'ar Islamiyya da ke Madina, a Dr. Asim ibn Abdullah Al-Qaryuti. Wannan littafi sunan shi Wujubu Tasabbuti fi Riwaya. Na fara karanto mana kaɗan daga abubuwan da malamin ya faɗi tun daga shafi na 43 har zuwa ainihin wato ƙarshen wannan littafi nake so zan karanto mana in Allah so, amma karantowa ce ta ƙoƙarin ɗibo abubuwan ainihin wato da ya kawo wato daga ru'usul aqlam sama sama in Allah so. In kana buƙata sai ka je ka samu littafin sai ka karance shi gaba ɗaya. Wato abin da yasa nake so in jawo hankalinmu a kan wannan in kuma rufe mana wannan darasin shine, malamin ya ce al'asarun natija an ihmalul isnadi wa adamu tasabbut fi riwaya, munanan sakamako da ke biyo bayan watsi da isnadi. Watsi da isnadi, duk maganar da aka gaya maka kawai baka san waye faɗa ba, mutumin kirki ne ko mutumin banza, ina asalin magana take, daga wani littafi aka ɗauko ta, menene nagartarta, ina nagarta da iya haddacewa da kiyayewa keke da keke ga shi wanda ya karɓo aka karɓo daga gare shi. To waɗanne irin munanan sakamako ne ke biyo bayan watsi da references? Ya zama kai ba ruwanka, kawai duk abin da ka ji kai ma sai ka je ka faɗa, kai ma wani ya ji daga bakin ka ya je ya faɗa. To sannan da kuma haɗarin da rashin tantance riwaya yake jawowa. Malamin ya fara da cewa idza tadabbarna al-athara an-natija an adami at-tathabbut fi ar-riwaya wa ihmal al-isnad wa tasahul bi sha'nihi najidu nata'ij dhalika khatira ujizuha fi ma yali. Idan muka natsu da kyau muka lura da irin munanan sakamakon da ke biyo bayan rashin tacewa da tabbatar da riwayoyi da kuma haɗari da mummunan sakamakon da ke biyo bayan watsi da isnadi da kuma sakaci game da al'amarin isnadi, Za mu samu cewa sakamako ne munana masu haɗurra suke biyo baya, amma malamin ya ce zai taƙaita mana su kamar haka. Awwalan, na farko, annal mutasahila ya ta'arradu li azabillahi wa iqabihi. Dukkan mutumin da ke sakaci game da me, game da riwaya, game da labarai, game da hadisai, komai ya kwaso ya gaya wa jama'a, to yana ainihin saka kanshi ne ko kuma yana bijirar da kanshi ne zuwa ga azaba da kuma uquba ta Allah madaukakin sarki. Khilafan lillazi yatasabbatu fayusnid, sabanin wanda duk abin da zai kawo sai ya tabbatar, kuma sai ya kawo isnadi, ya kawo ina ya ɗauko maganar. If domin kuwa qaddara uhdatuhu bi isnadin riwaya, dukkan mutumin da ya kawo isnadin riwaya to nauyi ya sauka daga kanshi. Iz yaqulu ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kafa bil mar'i kadhiba an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ƙarya ta ishi mutum ya zan cikakken maƙaryaci, ya zama duk abin da ya ji sai ba da labari, wato ba tare da ya tsaya ya tantance ba. Wannan hadisi al-Imam Muslim da al-Imam Ibn Hibbana suka ainihin ruwaito shi, kuma hadisi ne ingantacce, babu shakka akan haka. Wa yukhsha an yandarija dhimna zumratil kadhibina ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Sannan wanda duk ke kwaso magana kowace iri ya danganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana mishi tsoron kai ya tashi a ranar lahira cikin tawagar masu yi wa manzon Allah ƙarya. To wannan abu na farko kenan da ake so ka tsaya ka lura da shi. Wato matsalar ita ce, lokacin da kake ɗibo maganganun kana gaya wa jama'a, abin da ake so ka gane, ƙaddara yanzu ka taho gidan rediyo mafi ƙarfi a yankin da ake sauraron ka, ka zo ka samu sarkin da ya fi kowanne daraja ko gwamnan da ya fi kowanne daraja, kai ta kwakuso maganganu kana dangantawa gare shi. Sai a waye gari yana da rai ya ji ko 'yan fadar shi sun ji, a halin waɗannan maganganu sun san cewa ba haka ba ne. Wannan kana saka kanka ga fushi da ukuba ga wannan sarki ko mai mulki, ko ba haka ba? Wannan fa yana fahimtar za ka rikita mishi mulki ne, kana ta kwakuso ƙarya kana danganta a gare shi, ko da ƙaryar nan za ta zama zuwa ga yabo ne, cewa jama'ar anguwa kaza, sarkin garin nan ya ce filin da ke bayan anguwarku gaba ɗaya ya raba muku. Sai a yi ta mishi godiya, a yi ta addu'a, a yi ta kaza, a yi ta kaza, a yi ta kaza. Zai ja baki ya shiru? Ba zai ja baki ya shiru ba. To balle wannan addinin Allah ne kake ƙari a ciki, addinin da Allah Maɗaukakin sarki yadda ya saukar da shi sai da ya saukar da tambari akan cewa kuma ya cika shi, ba a buƙatar ƙari. Saboda haka duk sadda kake faɗin magana kana danganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka sani da cewa duk yadda kake gani kyau da nagartar wannan magana, to kana bijirar da kanka zuwa ga azaba Allah ne. Domin abin dubawa shine wannan maganar ta tabbata annabi ya faɗa ko bata tabbata ba. Mafi ƙarancin abin da zaka ce sai ka ce baka sani ba. In baka sani ba ka je ka bincika. In ka ce to ai baka da ilimin bincikawa, to wannan kujerar ta wannan malantar bata dace da kai ba kenan, ba kai qualifying ba. Ina fata an gane. Ka ce ai kai za ka iya yin wa'azi amma tace hadisan ne ba za ka iya ba, za ka iya karantarwa amma hadisan ne ba za ka iya tacewa ba, sai a ce kenan har yanzu baka iya wa'azin ba kenan. Ko kun fahimta? To mataki na farko da ake son kowa ya fahimta kenan, cewa kana bijirar da kanka ne zuwa ga azaba Allah. Saniyan, na biyu, intisharu aqaid za'igha wa munharifa, yaɗa maganganu ko hadisai waɗanda ba su tabbata ba. To daga cikin haɗuransu akwai yaɗuwar munanan aƙidoji da kuma karkatattun aƙidoji, kan rafdi, kamar rafidanci shine shi'anci, zagin Abubakar da Umar da Usman da kuma watsi da su, wal i'tizal, da kuma aƙida ta mu'tazilanci, ita ce aƙidar ba ruwanka da abubuwan da al'ummar musulmi suke a kai, matuƙar waɗannan abubuwan sun saba wa tunaninka ko hankalinka. Asalin mu'tazilanci ya gino akan haka ne, shine hankali ke gaba da nassi. Duk abin da nassi ya zo da shi, in hankali ya kasa ɗauka, to sai hankali ya ƙi ɗauka, imani sai ya ƙi yarda da shi. Wannan ita ce aƙidar mu'tazilanci. A ƙarƙashin haka mu'tazilawa suka yi inkarin abubuwa da yawa, daga ciki akwai azabar kabari.
Suka ce saboda so da dama ana rufe mamaci, wani dalili ya sa a je a tono shi sai a gan shi ba wata alama azaba ko ni'ima a jikin shi. Sai su ce inda da gaske azaba kabari gaskiya ce, ya kamata a same shi cikin wata ni'ima, ya kamata kuma a same shi in kafiri ne ko munafiki ko kaza cikin wata azaba, to sai a same shi salin alin yadda aka binne shi. Don haka wannan dalili ne akan azabar ƙarya ce. Me yasa? Saboda hankali ko his senses ɗinsu sun kasa gani ko sun kasa shaidawa, sai su ƙaryata. To waɗannan su suke inkarin abubuwa da yawa. Daga ciki suna inkarin cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba zai zo a ƙarshen duniya ba. Daga cikin aƙidarsu suna inkarin fitowar Mahadi a ƙarshen duniya. Daga cikin aƙidarsu munana suna inkarin matsaloli waɗanda al'ummar musulmi sun tabbatar da su kuma sun haɗu a kansu, kamar matsalar hailan mace. Mace ce take haila, za ta yi sallah ko ba za ta yi sallah ba? Suka ce za ta yi sallah. Abinda Qur'ani ya hana shine mai saduwa da ita, amma mace tana haila suka ce za ta yi sallah. Waɗannan mutanen za ku fi fahimtar sun aka dawo Najeriya in aka ce 'yan Kala Kato ko 'yan tatsi ne, su ne asalin Mu'tazila. Inna ma abu in ya zo Najeriya ne sai ƙara burkucewa. Ina fata an gane. Wata jahum da kuma jahamanci. Jahamanci su kuma wasu mutane ne mabiya Jahamu ɗan Safwan. Su kuma asalin aƙida su tafi bayyana ne wajen inkarin siffofin Allah. Sai su ce Allah bai da wata siffa, Allah ba mai ji ba ne, su ce Allah ba mai gani ba ne, Allah ba sami'u ba ne, Allah ba basiru ba ne. Wato siffofin da ke cikin as-sam'u wal basru sai su inkarin su. Su suna inkarin dukkanin siffofi ne gaba ɗaya. To da sauran wasu munanan aƙidoji waɗanda suna da tarayya da Mu'tazilawa da kuma ainihin Rafidanci. Don haka ga duk ɗan bid'a in ya haɗu da ɗan bid'a za su iya zama su sha shayi tare, tafiyarsu za ta iya tafiya ɗaya, sai an je wasu 'yan rassa ne suke iya rabuwa. Don haka za ka ga da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙu suna iya haɗa masallaci guda, suna haɗa tawagar zanga-zanga guda, suna iya auratayya, suna iya mu'amaloli. Saboda me? Saboda asali suna da abubuwan da suke manya-manya ne waɗanda suka haɗa su. Misali, gaba ɗayan usuluddin na Shi'a gaba ɗayansu sun ɗibo su ne daga cikin Mu'tazilanci, saboda asalin Mu'tazilawa sun riga Shi'a bayyana. To da Shi'a suka zo sai suka ga to da su ɗibo daga na Ahlus Sunna, to gwamma su ɗibo daga na Mu'tazilawa. Don haka sai suka dubi usulul khamsa, wasu asula, wasu ka'idoji guda biyar da Mu'tazila suka gina addini akai, su ma 'yan Shi'a sai suka gina akai. Don haka zaka ga ko a yanzu sun fi fahimtar juna. Ina fata an gane. Malam yake cewa bi sababi adami aha wa ghairi zalika, da waɗansu matsaloli waɗanda matuƙar an bar hadisan ƙarya ana yaɗa su, to ire-iren waɗannan bidi'o'i da aƙidoji karkatattu za su yaɗu. Ba dan komai ba, bi sababi adami tahkimin nusus, saboda ba za a bari ai hukunci da nassoshin Alqur'ani da sunna ba. Wa inna ma bi tahkimuhim al-mantiq wal aqal. Kawai za a ce a'a, a yi amfani da kai wane menene fahimtarka, wane menene hankalinka ya ɗauka, amma maganar nasoshi fa sai a watsar da su. Walam ya'lamu anna shar'a la ya'ti bima tuhiluhu al-uqul. Ba san cewa shari'a ba ta zo da abin da ke sabawa hankali ba. Shari'ar musulunci ba abin da ta zo da shi wanda ya sabawa hankali. Walakin qad ya'ti bima tuharu bihi al-uqul. Sai dai shari'ar musulunci takan zo da abubuwan da ƙwaƙwalwa ko kuma tunani zai ji wannan abin yayi mishi gingirin, amma ba dai ya ce wannan abin ya saba ba, sai dai ya ji kamar abin ya mai nauyi, saboda ko bai saba jin shi ba. Da zai natsu a mai bayani sai ga abin ya fahimce shi. Walakin mana yake cewa fa kharaju bi tahkimihim al-batil. Shikenan da ƙoƙarin da suke yi na ainihin wato hukunci da barna, sai suka fita daga cikin tsarin addinin musulunci, suka fita an i'tiqadi ahli sunna wal jama'a, suka fita daga cikin aqidar ahli sunna wal jama'a. Abinda ake nufi da ahli sunna a nan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda ake nufi da jama'a a nan su ne jama'ar da suka tsaya akan wannan abu da sahabban manzon Allah suke akai. Galibi duk sanda aka ce ahli sunna wal jama'a ya kamata ka rinka fahimtar haka. In aka ce ahli sunna to wannan kowa zai iya shiga, amma aka ce ahli sunna wal jama'a, ahli sunna su ne asalin sahabbai, su ne suka zo da sunna din. Me ake nufi da sunna a nan shine asalin addinin da annabi ya karantar da su. To al jama'a fa su ne jama'atul muslimin allazina ja'u min ba'dihim, jama'ar musulmi waɗanda suka zo a bayan su. Ka karanta sharhin wannan magana a cikin sharhin Aqidatu Tahawiyya wa al-Wasitiyya ta Malam Muhammad Khalil Harras da kuma Malam Usaimin. Zaka ga me ake nufi da Ahlus sunnati wal jama'a. Ina fata an gane. Sai yake cewa mazhabu salaf umma, suka saba wa mazhabi na ainihin magabatan wannan al'umma, al-mashhud lahum bil khairiyya, waɗanda suka samu shaidar mutanen kirki ne su, min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama alqa'il, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda yake cewa khairun nasi qarni, mutanen da suka fi kowa su ne qarni, mutane na zamanin da na rayu, thumma allazina yalunahum, sannan waɗanda suka zo bayan su, thumma allazina yalunahum, sannan waɗanda suka zo bayan su. Wannan hadisi sahihin hadisi ne, al-Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito shi daga sahabi Abdullahi dan Mas'ud da kuma ainihin sahabi Imran dan Hussein. Allah madaukakin sarki ya kara musu yarda. Idan kun fahimci wannan jama'a, daga cikin haɗarin da ake so a nuna mana a nan na yaɗa hadisan ƙarya su ne mai fitowar aƙidoji munana. Kamar yadda yanzu in ka je sai ka samu shehunan ɗariƙa da na shi'a suna cike da baƙaƙen aƙidoji da munanan aƙidoji. In ka tambaye shi ina hadisin da ya dogara, sai ka ji ya kawo wani mataccen hadisi. Misali, 'yan ɗariƙar Shaziliya suka ce haramun ne yin addu'a. Yin addu'a, suka ce addu'a ittihamun rabbi, yin addu'a to tuhuma Allah ne ma, wato baka ma san Allah ya san abin da kake ciki ba sai ka faɗa. Kai asuwa har za ka faɗa wa Allah abin da ke cikin zuciyarka? To faɗe rashin yadda da Allah ne. Me dalilin? Sai suka kawo wani hadisi. Hadisin shine wai sadda aka ɗauki Annabi Ibrahim aka saka a majaujawa, aka wurga shi cikin wuta, sai mala'ika ya zo carab sai cafe shi, ya ce ko kana da buƙatar taimako? Sai ce in dai daga gare ka ne bana buƙata. Sai ya ce to ka roƙi Allah mana. Sai Annabi Ibrahim ya ce hasbi min su'ali ilmuhu bi hali, ai tunda Allah ya san halin da nake ciki to ya isa, ba sai na tambaye shi ba. A ƙarƙashin wannan hadisin sai suka kafa aƙidar cewa addu'a haramun ce. Ina ayoyin da suke cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku? Ba ruwansu da waɗannan ayoyin, sun riƙe wannan hadisin. To in ka zaunar da su ka tambaye su wane ne ya fitar da wannan hadisin, ba za su iya faɗa maka ba. Mu da ke harka hadisi sai muka bincika, sai muga shi wannan hadisin an fitar da shi ne a cikin littafin Tsohon Alkawari, shine Old Testament. Yana nan a cikin Old Testament. Ma'ana kaga kenan asalin wannan hadisin daga ina yake? Daga Bible yake, daga Bible yake. To amma me yake faruwa? Larabawa waɗanda suke Kiristoci ai suna da ɗimbin yawa waɗanda in ka je za ka ga da Larabci suke komai nasu. In ka je ka samu wani addu'a ko wani abubuwan masu ne, sai ka ɗauka cewa musulmi ne, saboda za ka ji suna rabbana, ya ilahana, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Kenan wannan hadisin kana karanta Bible Old Testament na Larabci sai ka gan shi yana nan, babu shakka a kai. Kenan yanzu me asalin wannan muguwa aƙidar tasu? Magana ce suka ɗauko ta daga Old Testament, amma sai suka danganta ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba ta da isnadi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma wani tsohon reverend father ne ya faɗe ta, danganta ta ga annabi bayan ya musulunta. Irin yadda kuke ganganci yanzu, da zarar wani fasto ya musulunta, wai gobe sai ku kawo shi nan wai zai wa'azi. Yayi wa'azi, me zai faɗa? Jiya ya musulunta, ko Fatiha bai iya ba, amma wai sai musulmi su ce wai ga wani babban malami zai yi wa'azi. Ku je ku haɗa shi da 'yan Islamiyya su koya ma yadda ake tsarki da yadda ake alwala da yadda ake sallah tukuna. Bayan wata 6 aji ya iya tahiya, ya iya salati, ya iya Fatiha. To amma yau da wani reverend father ya musulunta, sai ga musulmi sun fara yawo da shi gari gari, ana cewa wai zai yi wa'azi. Yayi wa'azi ya ce me? Irin waɗannan su ne sai su ga ga wani abu musulmi na yi, ga wani abu da ya sani a cikin ilimin can nashi na da, sai ga abubuwan sun yi kama. Kawai in ya zo sai ce ai duk abun ɗaya ne. To musulunci yana da keke da keke. Da ya kawo nashi, musulunci ya kawo, sai a ga a'a, akwai inda dai suka so su kama, amma akwai inda nashi ya rusa wanda musulunci ya zo da shi. Domin galibin abubuwan da ke cikin Bible, musamman ma ita Old Testament, rubutun wasu ƙarti ne waɗanda suka zauna kawai suka kakkara.
Shi yasa su da kansu suka fitar da report cewa 50,000 errors in the Bible. Again, the most dangerous book on earth is the Bible. Therefore, keep it under kit and lock. Suka ce duk duniya littafin da ya fi kowanne haɗari shine Bible. Don haka zaman ka lafiya ka saka shi a cikin adaka, ka sa kwaɗo ka kulle. In har ya fito waje, to matsala ta faru. Don haka ka karanta Ahmad Deedat da inda yake cewa, "Is the Bible God's word? Halil kitabul muqaddas kalamullah?" Anya kuwa Bible magana Allah ne? Domin akwai too much contradiction, akwai too much conflict tsakanin statements. Kenan maganganun da suke irin wannan za su zama daga Allah? Walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Haka Allah ya ce, afala yatadabbaruna alquran? Ba sa lura da alqur'ani ne? Da a ce ba daga Allah yake ba, da an samu rigingimu. To tunda daga Allah yake ba fa, tunda daga Allah ne fa, babu rigima. Kenan yanzu kaga wannan aƙidar da 'yan ɗariƙar Shaziliya suka gina ta akan cewa addu'a haramun ce kuma addu'a tuhumar Allah ce, a ina suka samo asalinta? A cikin wani hadisi na ƙarya wanda aka ɗauko shi daga cikin Babul, amma aka danganta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a waye gari sai ka ji 'yan ɗariƙu suna sukar abubuwan da yake dukkan musulmi sun amince da su. Misali, a cikin maulidin nan jama'a, a birnin Kebbi aka samu wani fitsararren ɗan ɗariƙa jama'a, yanzu haka kasaɗin yana nan a wurinmu. Kuma a wannan maulidin fa yake cewa aljanna su sun wuce aljanna tuni. Ya ce kuma sallah sallar ne, azumi azumin me, hajji, ya ce duk wannan yawon banza ne. Ya ce kawai ka so Kaulaha kawai shikenan ka samu aljanna. Yanzu jama'a, waɗannan aƙidojin nan suna da wurin zama a cikin Alkur'ani ko hadisi? Babu. To amma sai rinka tarka-tarkan wasu maganganu waɗanda ya rinka cewa annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza, ya ta kawo su, tatsuniyoyi ne waɗannan. Don haka addininsu ya lalace. Don haka sarakunan gargajiya da 'yan siyasa, kun tafka kuskure da kuka ce a zo a haɗa kai da 'yan ɗariƙa. Ba haɗa kai ake da su ba, cewa ake su gyara addininsu. Suna gyara addinin kawai shi ke nan sai a dawo sai a ga an haɗu. Sun yi dawa ne, sun kauce wa hanya, they are out of line. Kowa ya rubuta amsa 2 times 2 nawa? 4. Sai wani zo ya rubuta 80, sai aka rasa yadda ba a yi makin. To yaya? Ya dawo hanya kawai ya rubuta nawa? Ya rubuta 4 kawai shi kenan. Don haka matsalar da take faruwa, wato babu yadda za a yi suna ɗibo addini daga asali irin waɗannan tuwasa, wato tushe irin waɗannan na ƙarya, kuma addinin ya zo ya haɗu tare. Ba zai haɗu tare ba. Don haka kun yi mugun kuskure. Haka duk wani mai wani tunani cikin matasa da 'yan boko da ke tunanin wai musulmi su zo su haɗa kai, a'a, wato bincike za a tsaya a yi, menene ya raba kan musulmi. Abinda muke so, ku daina zama gidadawa. Karatuntukan da kuke, ku rinka dawo da su kuna auna da yadda rayuwa take. Idan yanzu a cikin jami'a aka samu wani inhirafi, aka samu wasu ɗabi'u sun taso, zama ake a ce menene ya kawo ɗabi'un, sannan ya za a yi maganin su. Haka ake bincike na ilimi. Menene ya kawo waɗannan musulmi suke karo da junansu? Sai a tsaya a bincika. Yaushe za a ce misali wani ya yarda cewa sallah tana daga cikin hanyar kusanci zuwa ga Allah, wani kuma ya buɗe baki ya ce sallar banza? To sai a ce wai waɗannan wai su zo su haɗa kai. Saboda haka sarakunan gargajiya masu martabobi ne ko masu gardamomi ne, babu shakka girman ku zai gardama in kuka ci gaba da wannan kwangilar. Kuma wallahi 'yan siyasa ne suke yaudara ku, kuma za su kai ku su baro ku. Babu wata ajanda ta haɗa kai, sai dai a tsaya a dubi suwaye ke ɓarna. Waɗannan masu ɓarna ko suwaye ba rage ba, domin ana da ma'auni. Allahu allazi anzala alkitaba bil haqqi wal mizan. Allah ya saukar da littafi, ya saukar da mai ma'auni. Sai a tsaya a auna, a karanta, a duba.
Wane ya zo da kaza kaza ba daidai ba ne, ya bari. Wane yana yin kaza kaza ba daidai ba ne, ya bari. Wane yana faɗin kaza kaza ba daidai ba ne, ya bari. Sai a ba a haɗa kai. Amma ba haka ba, wannan nazariyar malamai na ƙungiyar Izala na Jos da na Kaduna da na ɗariƙa, har da masu da'awar cewa su 'yan salafiya ne, ba sun je sun taru gaban Yarima ba lokacin shari'a shi ta shekara 8? Ya dafa musu taliya da wake da shinkafa da sauransu, duk sun ci. Ya ɗibi kuɗi da motoci ya ba su, sun yaudare shi akan sun haɗa kai. Dan Allah, tun daga Zamfara har Zuru, ka je ka binciki ina aikin haɗin kan da Yarima suka ci kuɗin shi akan cewa sun haɗa kai. Da suka gane in sun je wurin shi zai ba su kuɗi, zai ba su mota, in suka je sai su yi lif, sai kowa sai ya saka ya aƙida shi. In je karɓo mota, ya karɓo kuɗi, sai dawo garin, sai ya zo. Huɗubar da Yarima ya musu akan haɗin kan sun manta da ita, sun bar mishi ita a Zamfara. Da aka gama, yanzu ina ta'asirin aikin da Yarima ya yi? Babu wannan tasirin. Saboda me? Saboda bai tsaya ya dubi menene asali ya raba kan musulmi ba, ya za a yi a dawo a haɗa kansu. Sai kawai ya ba da ƙarfin ku haɗa kai. Kuma in ya haɗa su, kowa zai zo ne da sunan me? Kowa zai zo da sunan musulunci ne. Kuma duk wanda ya san yana da wata muguwar aƙida, in ya zo wurin haɗin kan ba zai bayyana ta ba. Sai ya zo da siffa da aiki da aƙida da magana ta musulunci, sai a haɗu, a bashi mota, a bashi kaza, a bashi kaza. In ya tafi, sai dai ya ci gaba da abin da yake yi. Bayan shekara 8, Yarima da kanshi sai ya dawo gane cewa ya yi kuskuren da bai taɓa yi ba, kuma ya yi kuskuren da sai dai Allah ya gyara, amma babu yadda zai gyara shi, domin ya gane cewa 'yan damfara ne. Allah ya kyauta. Saboda haka jama'a kun ji, hadisan ƙarya suna taimakawa wajen yaɗuwar munanan aƙidu. Ina fata an gane. Sai ka ji kawai mutum ya ce shi Allah ne, a tambayi sai ce ai ga hadisi ya ce kaza. Mutum ya zo yana rawa, yana zikiri, yana ihu a cikin kasuwa, sai ce ai manzon Allah ya ce ku yi zikiri har a ce muku mahaukata. A ina aka faɗi waɗannan hadisan? Wane ne ya fitar da su? A cikin malaman hadisi wane ne ya inganta su? Salisan, na uku, intisharul biɗa wal khurafat wal khuza'bilat. Na daga cikin haɗarin hadisai na ƙarya shine yaɗuwar bidi'o'i da shirme da bankaura, wa tarwijiha baina ammatin nasi, da kuma yaɗa su a tsakankanin mutane. Dan Allah dubi azumin tsofaffi, ka duba rashin imani, sai tsoho ya tsufa, Allah yana ce mishi wa alal ladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Baba, in ka tsufa Allah ya ce ba za ka iya ba, eh to ya sauke maka, sai ka ciyar. Amma sai wani shaidani sai zo ya ce to baba ga naku na tsofaffi. Da haka wani tsohon yayi Rajab, yayi Sha'abana, ya zo yayi Ramadana, kwana 90 zai yi. Ibn al-Qayyim ya ce tun da manzon Allah yake bai taba irin wannan sabuzarcen ba, azumin wata 3 manzon Allah bai taba yi ba. Yace manzon Allah bai taba azumin Rajab ba. To waɗannan bidiyoyin da suka yaɗu, sai abubuwa suka biyo baya. Daga cikin abubuwan da suka biyo baya su ne me? Sai kuma a ce akwai sallar Rajab, akwai sadakar da ake ta Rajab, akwai akiratu Rajab, akwai wata akuya ko wani bunsuru ko taure da ake yanka saboda watan Rajab. Abubuwa da yawa sai suka bullo. Waɗannan irin hadisan ƙarya da ake yi su ne sai ka ga yara an yi mutuwa a gidansu, sai ga kowa ya shafa bakin gawayi a goshin shi. Duk wasu irin khurafat ne waɗanda daga ina aka samo asalinsu? Daga hadisan ƙarya. Waɗannan hadisan ƙarya su ne za ka ga mutum ya rasu sai a cusa auduga a kunnen shi da hanci da dubura. Duk hadisan ƙarya ne suka jawo waɗannan. Waɗannan hadisai na ƙarya su suka jawo takutaha da ake rawar takutaha, su suka jawo biyan kuɗin shara da duk waɗannan abubuwa da ake yi. Ai wannan lokacin shara ne zaka kawo gunguman ice, shi kuma zai kawo kaza. Wannan duk waɗannan shegantaku sun biyo bayan hadisan ƙarya ne. Wa qad qala Abu Nasr ibn Sallam, al-Imam Abu Nasr ibn Sallam ya ce: laysa shay'un afqala ala ahli al-ilhadi wala abghada ilaihim min sama'i al-hadisi wa riwayatihi wa isnadihi. Babu abin da ke ainihin wato da nauyi Yake fusatar da 'yan bid'a waɗanda suka karkace irin sauraron hadisi. In aka fara karatun hadisi sai hankalinsu ya tashi, in aka fara kawo riwayoyi da isnadi sai hankalinsu ya tashi. Don me? Domin gaskiya za ta bayyana, ƙarya fa za ta wargaje. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakum al wailu mimma tasifun. Allah yakan ɗauki gaskiya ne ya wurgi ƙarya da ita. Shi yasa idan bid'a ta bullowa ko Ahlus sunna, ba shagaltuwa za ku yi da raddin asalin bid'ar ba, sai ku gane ita bid'ar ta bullo ne bayan kaddara Allah da ya kaddara za ta bullo da kuma sakacin ku wajen karantar da sunna. Shine in kuka zage kuna karantar da sunna, za ka ga cewa bid'a ba ta samun wurin zama. Wannan na daga cikin sirrin da yasa 'yan bid'a ba sa so su ji ana karantar da sunna. Saboda ne in ana karantar da mutane sunna ba za su karɓi bid'a ba, in ana karantar da mutane tauhidi ba za su yi shirka ba, in ana wayarwa da mutane kai. Ka duba yanzu 'yan boko galibin shirman da ake ba sa yi. Me yasa? Saboda kansu ya waye, ba fa ilimi ne na addini ba, amma saboda sun samu as-saqafa al-ijtima'iyya, sun samu wayewar kai ta rayuwa ta zamantakewa. In ka kawo mishi wani abin sai ya ce a shi ba zai ɗauki wannan ba. To don haka irin waɗannan mutane ba sa so su ji ana karantar da mutane abin da zai wayar musu da kai. Allah ya kiyaye. Wannan magana ya ɗauko ta daga cikin Al-Khulasa fi Usul al-Hadisi, shafi na 30. Rabi'an, hanya ta huɗu daga cikin hanyoyin da wato ainihin ko haɗari na huɗu daga cikin haɗuran da hadisan ƙarya ke kawowa, intisharul ahadith al-mawdu'a wal batila fadlan an ad-da'ifa, li'annahu bil isnad wal inaya bihi yankashifu zalika. Wato yaduwar hadisai na ƙarya da hadisan banza waɗanda ba su da ko isnadi, balle ma a ce hadisai masu rauni. To wannan yana daga ainihin wato cikin abubuwan da ke taimakawa su hadisan su yaɗu, ƙarya ta yaɗu, ita ce yaɗa hadisan. Yanzu jama'a, don Allah, sai ka ji mutum ya ce zai karantar da littafin Tanqihul Qawli, sai ka ji mutum ya ce zai karantar da littafin Durratun Nasihina. Idan zai karantar da littafin Tanqihul Qawli ne don gane falala da darajar manzon Allah da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, me zai sa ya saka wannan littafin ya karantar? Me yasa ba zai sami ingantaccen littafi wanda al-Imam Tirmidhi ya rubuta, Shama'ilul Muhammadiyya? Tarihi ne da ɗabi'u da halayen manzon Allah Imam Tirmidhi ke kawowa, ingantattun bayanai ne daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ba za a karanta wannan ba? Amma daga cikin sharrin da ya same mu a Najeriya jama'a, littattafan da ake karantawa a duniya alal mustawal alami, waɗanda su ne duniya ta karɓa, sai ka ga san malaman ma ba san su ba. Sai ga gabjejen malami a Najeriya ya je Madina yana tambaya akwai Jallalai ne, sai ga su ne ta mai dariya. Jallalai ne gashi nan a ko'ina a Najeriya. Ana son ka je ka ɗauko tafsirin al-Imam Ibn Jarir al-Tabari, tafsirin Baghawi. Waɗannan irin tafsirai su ne tafsiran da malaman duniya suke karantawa. Ka zo ka mai da al'umma ka ta tafi tunaninsu da iliminsu daidai da mutanen duniya. Amma sai ka ga ɗan Najeriya in ya je ya samu kai, ka daina magana ɗan Najeriya wanda yake ammatul ammawa jahili, ka daina magana wannan ɗalibin ilimi a Najeriya jama'an aka ɗauke shi a jami'ar Islamiyya sai je sai samu kanshi a gidadanci, saboda abubuwan da aka karantar da sauran ɗalibai suka yi nisa a kai, shi a nan ƙasar ya tashi gaba ɗaya malaman shi ba su san su ba. Idan aka fara kawo su kuma sai malaman shi su tashi suna faɗa. So da dama sai kaga ɗalibin ya je jami'ar Islamiyya, in ya ga abin da aka kawo garin su aka yi faɗa, sai zai samu kawai an zo an shirya lacca ana ta yin aiki akan wannan abu, sai na mamaki, sai ka je na tambayar wato abin da ya tabbata. Saboda da aka kawo abin garin su sai da aka cire limamin juma'a, sai da aka dakatar da shugaban ƙungiya, sai da 'yan majalisar koli na national suka yi taro akan wannan matsalar. Ma'ana sai da kiyamar ƙasar su ta tashi gaba ɗaya tsaye. To sai je ga kawai gashi nan wannan abin ba a bakin kuma ba, ana tattauna shi ko kuma ana aiki da shi. Wato sai ga to waɗannan manyan malaman duniya ne suke aiki da wannan abin, amma can kuma malaman da ya yarda da su ya ga sun yi musu, sai ɗan samu ɗan wani abin nan fashal rudani a cikin kwakwalwar shi, ɗan ƙaramin ruɗewa haka, sai ka je na cewa yanzu wato abin nan ya tabbata, eh ya tabbata abin, eh Allahu akbar.
Allah, to Allah ya taimake mu, Allah. To ana nan, ana nan, wallahi bari in gaya muku, yau shekara 20 da ta wuce muna daura a Kano. Akwai wani sakatare ne na wata ƙungiya a nan garin, babu irin fitinar da bai ja mana ba. Mu muna karantawa ba ƙarƙashin ƙungiyarsu ba, amma da zaran mun karantar da ya gan mu a masallacin ƙungiyarsu mun zo sallar Juma'a, sai tsogano wannan rikicin, a tashi a ƙaryata abin, a yi baƙaƙen maganganu, a yi munanan maganganu, a yi kaza. Da muka je muna daura, sai ya ɗaga hannu sai ya tambaya. In ya tambaya kawai sai malaman sai mishi wannan abin ai ya tabbata, sai a ce duba Bulugul Maram mana, duba Riyadus Salihin mana, duba kaza. Sai kuma ya dawo sai ya ce mana, oh, yanzu kaga abin nan da muka yi ta jan rikici a Zaria, wato ya tabbata. Sai mu ce eh, ba komai, ba komai. Sai Allah ya taimake mu, sai ya tafi jami'ar Islamiyya sai ya karatu. Wallahi ni da shi muka haɗu, sai ya ce wallahi Zaria ba za ta zaunu ba. Na ce mishi me yasa? Ya ce mutanen ƙungiyar mu ba sa ƙauna Allah. Sai ya kibiya, sai ya wuce, sai gudun hijira. Me hana ta zaunu? Ba abin da ya hana ta zaunu. Sai kai irin abin da al-Imam Izzuddin ibn Abdussalam yayi. Izzuddin ibn Abdussalam ya karantar da jama'a kaza ba daidai ba ne. Da ya gano ilimin shi yanzu ya kai abin daidai ne, sai miƙe ya ce jama'a, wanda ya san ya san, wanda bai san ni ba, ni ne wane dan wane dan wane. Abin da na gaya muku ɗin nan da, to na gano ba daidai ba ne, don haka na janye shi, na bar shi. Sai ya kaɗa raƙumin shi, sai ya hau yana kewaye ƙasar garin Misra. In ya je ya samu tarin jama'a sai ce maganan nan da kuka ji daga gare ni, to na gano ba daidai ba ce, na janye ta. Ba shi kenan sai ka ci gaba da zaman ka lafiya ba? Amma wallahi yanzu yakan kai shekara 5 bai ma shigo Zaria ba, gaba ɗaya kwashe iyalan shi a garin. Saboda me? Ya ce ya gano gaskiya ita ce wannan da'awar da muke, to amma kuma shine manajan faɗa da ita. To yanzu ya je ya yo karatu, ya gano kuma gaskiya ce, to zai ga mutanen shi gaskiya ce mana. Amma zai ce ya gane cewa ba yadda ba a yi su bi ne. To shi yasa kullum idan muka ga wani ya taso dan tsako haka, sai mu ce a'a, ilimin ka ne bai kai ba, bari bayan shekara 20 sannan za ka kawo nan, lokacin mu mun yi nisa. Allah ya kiyaye. To jama'a kun ji, idan kun fahimci wannan da kyau, to lallai akwai haɗari ga mutumin da ku ji zai zo yana karantar da Bulugul Maram in bai iya takhrijin shi ba. Matuƙar ba za ka iya takhrijin hadisan Bulugul Maram ba, to akwai haɗari. To kenan sai ka samu nuska wadda take mukharraja muhaqqaqa, kamar nuskar Samir. Na ɗaya. Na biyu, akwai haɗari ka zo kana karantar da Riyadus Salihina in ba za ka iya takhrijin shi ba, domin Riyadus Salihina ma akwai hadisai ɗaiɗaiɗaiɗai waɗanda ba a rasa rauni ko munkari ko shaz a ciki. Kenan ashe kana buƙatar lallai ka samu aiki da malamai suka zauna suka yi akan Riyadus Salihina, kamar takhrijin da Salim ya mishi ko kuma makamantan haka. Na biyu, me yasa ne idan ka samu kanka a halin ba za ka iya karantar da kaza ba, ba za ka gaya wa jama'a ka ba? Sai ka ce musu jama'a ba zan iya ba. Sa nake 1960s 70s muna da malamai waɗanda sun yi boko, amma sai zama ashe ba su ba da ƙarfi a wajen biology da chemistry ba. Sai aka yi me? Sai aka ce to a tafi India da Bangladesh a je a ɗibo malamai. Haka aka rinka zuwa ana ɗibo su suna karantar da mu during 60s, 70s, 80s. Yanzu ina ganin babu sauran Indiyoyi ko 'yan Bangladesh a cikin sakandarorin Najeriya. Me yasa? Saboda a lokacin da aka gano ana buƙatar physics da chemistry da biology, amma 'yan Najeriya nan da suka yi boko ba su iya ba, sai aka je aka ɗibo suka karantar. Yanzu yaran da aka karantar su suka waye gari suka zama me? Su ne malamai. Ku yi haka mana. Kai ne liman a masallaci, sai gudu ya ƙare maka. Me gudu ya ƙare maka? Shine karatu ya ƙare maka. Ba laifi ba ne, domin ci gaba ake yi. Inda ma kuskuren da kai shine a ka'idar ilimi, duk sanda kake karantarwa kai ma ka zama kana da inda kake tsotsowa. To in ya zama babu wannan, to za a wayi gari gudu ya ƙare maka. Domin a daka ce ka zo ka take ta da kuɗi. Kullum ana cewa mai gida kawo kuɗin cefa ne, kana ka shingida kawai sai ka sa hannun dama sai ka miƙo da na hagu, sai ka koma sai ka lauye. To wata ranko za ka shafa ka ji ba komai ko? To ran nan kuma kaga matsala ta faru, gudu ya ƙare. Kafin ka je ka nemo an ji yunwa a gidan. Don haka jama'a, ƙa'ida ita ce koyi ka koyar, koyi ka koyar. Dubi mutumin da ya gama digirin farko aka ɗauke shi assistant graduate a makaranta yana karantarwa, zama ike haka? Sai je rijista yana masters, yana gama masters sai je rijista sai fara PhD.
Ya gama PhD, ba zama zai ana ce mishi doctor ba, sai kuma ya ta researching, ana publishing, ana publishing a duniya, ana nan sai ya zama prof. Har ya zama professor nan zai daina? Ba zai daina ba. Kenan a lokacin da ya zama professor, ai ba wurin wani yake zuwa yake ɗauko lecture ba. A lokacin da ya zama doctor, ai ba wurin wani yake zuwa ba. Wato yanzu shi ya goge a cikin wannan fage, shi da kanshi yake tashi yake bincike. To abin da muke fatan malaman Arabiya su rinka yi kenan. To amma ya lal asaf, wato sai malaman Arabiya sai zama galibi tunaninsu irin tunanin ruwan bagaja ne, mudahammata ne. Yawa in dai ka iya to ka sauka, to shikenan sai dai kayi kayi kwana, kayi kayi kwana, kayi kayi kwana. To in aka samu wani ya je ya yi qawaidi, in ya dawo ƙauyen, to sai ka ce to wannan littafi na Yahudawa ne. Shi yasa ga mafi yawancin alarammomi a da suke faɗa da malamai masu karantar da fiqihu. Saboda me? Yana ta karantar da Alqur'ani amma bai iya sallah ba, bai iya wankan janaba ba, matar shi bata iya wankan haila ba, a gidan duk ba wanda ya iya alwala. Sai wani ya je ya yi ƙawa'idi ya dawo garin. Da ya dawo ƙawa'idi sai zo yana cewa wanda ya kaza ya kaza batalat salatuhu, wanda ya kaza ya kaza sajada qabla salami. Shi wancan Alaramma da aka tashi shekara 62 babu a matsayin shi shine malami, ya waye gari ya zama me? Bai san waɗannan abubuwan ba. Sannan irin abubuwan da ake cewa suna ɓata sallah, sallar shi ta ɗauki wannan siffar. To sai ya ce wannan littafi na Yahudawa ne. Da haka za ga mafi yawancin alarammomi musamman a da masu karatun Qur'ani suna musun littattafan fiqhu da na hadisi, suna cewa waɗannan kishiyoyin Alqur'ani ne. Suna yin haka ne kawai don su zauna lafiya. Ina fata an gane. Misali, wallahi mai sauraron wa'azi ne kawai ya je ƙauye za a raba gado. Babban limamin ƙauyen kawai da ya kwashi wani ɓangare na dukiya sai ya miƙa wa yaron shi nan a ajiye mishi. Shi ne rabon gadon tukuna fa, amma fa ba shi daga cikin maciya gado, shi liman ne aka kira shi raba gado. Da ya ɗibi wani ɓangare sai ya ja can gefe guda. To shi wannan yana zaune, yayan shi ne ya rasu, an zo za a raba gado, ya tsaya yana wakilta 'ya'ya da mata. To da aka gama, to a ja wannan a nan, a ja wannan a nan, sai shi ya ce to wancan da aka ja fa, sai aka ce na liman ne. Sai ya ce a wallahi ne yake ba labarin, ya ce malam sai na jawo musu yusikumullahu. Ya ce sai na jawo yusikumullahu. Ya ce da na jawo yusikumullahu sai na ce a ina aka ambaci liman? Da liman ya tashi sai ya ce to dan izala ne, sai gudu. Ya ce to tun daga ran nan sai gane to dama izala kenan, wato aiki da Qur'ani. Ya ce to shikenan, yana dawa sai dawo wurin mu, yana nan da shi muke sallah yanzu. Wannan magana yau an yi ta tun wajen 93 ko 94. To a ina ne liman aka ce ya ci gado? A ina ne wannan? A fiqh ko a qawaidi ko a risala ko a qurdabi? A ina? To amma limaman ƙasar nan haka suke yi, in ka ja sai su ce kai dan izala ne. Ina fata an gane. To tafatturi ne, dan dai su samu asirin sai rufu ne kawai sai gudu. Allah ya kiyaye. Sannan mana yake cewa khamisan, na biyar, adamu siyanatil anbiya an al akhbar allati la taliqu bi sha'nihim wa martabatihim. Mana ya ce yaɗa hadisan ƙarya, shafi na 47. Yaɗa hadisan ƙarya yana jawo rashin kiyayewa annabawa darajarsu, saboda ana danganta musu labaran da ba su dace ba. Yanzu don Allah jama'a, ka ji an ce Annabi Lut ya yi zina da 'ya'yan shi mata kuma ya sha giya, kuma wannan a ce littafin Allah ya faɗa? A ce Annabi Yakubu ya yi dambe da Allah har ya naushe Allah. Yanzu akwai kiyaye martabar annabawa a cikin irin waɗannan labaran? Babu. Sai ce kalmuntashira fil isra'iliyat, kamar labaran da suke yaɗuwa a cikin labaran da ake samuwa na Bani Isra'ila. Na'am, labarin aka ce Isra'iliya ne, bari in yi muku bayani. Ba duk labari ne da aka ce Isra'iliya yake zama ƙarya ba. Malamai suka ce labarin aka ce wannan kissa Isra'iliya ce, to tana iya zama ɗayan guda uku: ko dai ta zama asalinta ingantacciya ce don ta zo a cikin Alkur'ani, kamar kissa Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi ai Bani Isra'ila ne.
Annabi Musa ai bani Isra'ila ne, Annabi Isa ai bani Isra'ila ne. To duk abin da Allah ya ba mu labari game da waɗannan irin annabawan ai kissa ce Isra'iliya. To wannan ta inganta dan ta zo a cikin Alqur'ani. Yanzu wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-ali al-aziz al-hamid, suratul Buruj, kissa ce Isra'iliya, ta zo a cikin me? Ta zo a cikin Alqur'ani, ta zo a cikin Sahih Muslim. Ashe kaga wannan Isra'iliya ce ingantacciya. Akwai Isra'iliya wadda ba mu san ingancinta ba, labari ne muka karanta shi an ce kaza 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 kaza, sai mu ja bakin mu sai mu shiru, ba mu san ya inganta ko bai inganta ba, amma kuma ba mu ga dalilin da zai sa a ƙi karɓan shi ba, amma kuma ba mu da dalilin ya inganta, sai mu ja baki mu shiru. Na uku shine mu karanta wani abu wanda za mu ga daga bani Isra'ila ne amma ya yi karo da Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya kiyaye. To rashin tantance waɗannan irin labarai jama'a yana jan na ƙasa zuwa ga annabawan Allah. Jama'a ko kun tuna wani lokaci da aka samu wani kafiri zindiki mai suna Salman Rushdie ya rubuta littafi ya zazzagi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kun san cewa kashi 99 na hadisan da ya dogara da su ya ɗibo su ne a cikin tarihin Ibn Jarir al-Tabari? A nan ya ɗibo. Me yasa? Saboda ai mun bayyana a baya cewa tarihin yana ɗauke da ingantattu da marasa inganci ko, sai je ɗibo waɗannan marasa inganci ɗin. A ƙarƙashin su ne ya rinka yarɓa wa Annabi wasu abubuwa na naƙasa da ainihin matayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sadisan, na shida daga cikin haɗuran hadisai marasa inganci, at-ta'assubul mazhabi, ta'assubanci na mazhabinci. Ka ce ai kai malikiya kawai, ni maliki ne, ranar kiyama ma maliki zan tashi misali. Ya zama kawai kai ta'assubancin mazhabanci, to duk hadisan ƙarya ne yake ja. Yanzu ko kun san akwai hadisi da ake danganta wai Annabi ya ce akwai zamani da zai zo za a rasa babban malamin da za a je a samo hadisi wurin shi sai an je a'lama min alimin a ahli Madina. Wannan hadisi al-Imam Tirmidhi da Ibn Hibban suka ruwaito shi, hadisi ne da'ifi ƙwarai da gaske. To wannan hadisin ana kawo shi ne dan me? Dan ai ta'assubanci ga mazhabin Malikiya. Sannan sai a ce wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum zai zo a cikin al'ummata ya fi fitila haske, ku bi shi, shine Abu Hanifa. Hadisin ƙarya ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum zai zo ya fi Iblis cutarwa a cikin al'ummata, sunan shi Muhammad ibn Idris Shafi'i. Duk waɗannan hadisan ƙarya ne, amma an kawo su ne dan me? Dan kawai ta'assubanci da mazhabanci. Wal jumudu fil fikri wa tasawwur. Sannan kuma wannan yana jawa mutane daskarewar tunani da kuma yadda za a suranta abubuwa. Dan Allah jama'a, yanzu irin yadda na bayyana muku ɗazu wancan ɗan ɗariƙa mai wa'azin maulidi, irin yadda yake kafshe kwakwalansu jama'a akan kawai a dawo kawai a bi kaulaha, a dawo kawai a zama ɗan faila. Yanzu masu irin wannan tunanin jama'a yaushe za su yi tunanin hadda Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yaya waɗannan za su tsaya su yi tunanin a tsaya a yi bincike a cikin Alƙur'ani a gano hikimar da Allah ya faɗi kaza, wanne ilimi za a iya cirewa, wace fa'ida za a iya samu a cikin nan? Yanzu masu irin wannan tunanin jama'a za a samu daga cikinsu su zama masu ƙirƙiro wata fasaha wadda za su rubuta 'yan baya su zo su gada, yayin da suke cewa matasa ku yi zikiri har a ce muku mahaukata. Sai a dafa wa matasa dankali garwa guda jama'a, sai dai a barbaɗa gishiri a ciki. Kawai yara su ci su ta rawa har sai kowa ya faɗi kanshi ya juye. Yaushe wanda yake wannan jama'a formula ta hadda Alƙur'ani za ta zauna a kan shi, formula ilimin usulin tafsiri, yaushe formula physics ko chemistry, yaushe irin waɗannan za a same su daga cikin engineers ko lawyers, ko a same su sun zama biochemistries ko makamantan haka? Ina za a samu? Ba za ta samu ba. Me yasa? Wannan ya lalata maka ainihin tunani, ya daskarar da kai wuri guda. Idan ba ku manta ba, a cikin wani ƙasar da na editing wanda ainihin ne maganar sha'aran nan, wanda na ce Malam Hudu Cikaji ya sa mishi suna, ya sa mishi Tankaɗe da Rairaya. Malamin da ya ƙasar ɗin duk da ya gama bayanin haɗarin ɗariƙa wanda su ne suka yaɗa ta, sai ya ce a daidai wannan lokacin da muke kashe arewacin Najeriya, ya ce Yarabawa suna can suna ainihin karatun harshen Larabci, sun yi nisa a jami'o'in duniya.
Ku ji wannan jama'a, sun yi nisa a fannoni, wannan ba na boko ba tukuna. Don kun san wani abu jama'a, malamanmu da ke jami'ar Islamiyya da Ummul Qura sai suka dawo suna tantaman ya aka yi Bahaushe ya zama ɗan Najeriya. Ni a gabana aka yi wannan. Ya aka yi Hausawa suke cewa 'yan Najeriya, don Hausawa 'yan Ghana ne. To za ka yi mamaki me ya faru? Shekarun baya Yarabawa ne ake gani suke zuwa jami'ar Islamiyya, Yarabawa ne ke zuwa Ummul Qura, Yarabawa ne ke zuwa Su'ud. Don haka din da aka ce ɗan Najeriya ba Yarabe ne. To sai aka ga Hausawa kuma fa 'yan Ghana ake gani, Hausawan Ghana suke zuwa, su ne irin su Dr. Ahmad, Hausawan Ghana. To da Bahaushe ya fara zuwa, sai in ka ce kai ɗan Najeriya sai a ce a ka faɗi gaskiya ne, ko daga Ghana kake kana ɓoye kanka. Da ƙyar aka gano cewa ashe akwai Hausawa a Najeriya. Ka ji wani tarihi mai kuskure. Ko fahimta me yasa? A daidai lokacin da Yarabawa suka yi nisa, suna da PhD, suna kaza suna kaza. Jama'a, yau shekara 35 da ta wuce wani da Yarabe ya rubutu akan me? Akan niqabi. Ya je ya yi karatu a jami'ar Islamiyya, almajirin Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Abdulra'uf. Shekara 35 da ta wuce. Sai yaushe niqabi ya zo muku? Da muka tashi aka haife mu a muci, amma ga matan Yarabawa sun sa niqabi, da mu da iyayen waƙa muke muna ce musu matar kulle kulle idanki, matar kulle kulle idanki. Saboda me? Mu uwayen mu gyala suke sawa, gyala kuma rigar jahiliya ce. Haka nassin asarin Aisha ya faɗi, al-Imam al-Baihaqi rawaito da isnadi hasan. Aisha tana zaune gida, sai ƴar wanta Abdurrahman sai ta shigo da gyale, sai Aisha ta tashi ta ƙwace shi ta yayyaga shi, sai ta watsar, ta ce wannan riga ce, wannan na jahiliya ne. Ta ce baki san suratul Nuri ta sauka ba, sai ta ɗauko mata katon hijabi. To ya aka yi kansu ya waye? Saboda lokacin mu ana nan ana bugun ƙirji, ana nan ana danna matan mutane, ana zina da su da sunan cire musu gashin minkiri. Suna can jami'a suna karatu, jami'ar Islamiyya ta Madina. Don haka ko yanzu ka je jami'ar Islamiyya ka ga suwaye suka fi yawa, ka je Su'udul Islamiyya ka ga suwaye suka fi yawa, ka je duk wani ofishi na ƙasashen Larabawa da ake aiki na ambasada ka ga suwaye a wurin. Don Allah ka je muryar Najeriya, Voice of Nigeria, sashin Larabci, ka ga cewa wane ne ya fara yin labaran duniya da Larabci da ya rabe, wane ne ma ya kawo tunanin. Saboda me? Saboda su an bar su sun yi karatu. A lokacin da mu nan ana nan ana gina wa mutane falalar ku yi zikiri ku zama mahaukata. To ana cewa ku zama mahaukata, waɗancan suna can suna PhD. Ko kun fahimta jama'a? Kun fahimci maganar da kyau? To wannan shine haɗarin da ake shiga ciki in ana yaɗa muku ire-iren waɗannan tunanin kuna karɓe. Da watan azumi don Allah ka rinka kallon NTA Lagos. NTA Lagos da watan azumi ba sa rufewa, za ka ga suna program na musulunci wanda yake gaba ɗaya a nan arewa wannan tunanin bai zo ba. To ku yi wa kanku ƙiyamun laili, ku yi wa kanku faɗa. Waɗannan mutane da kuke kira malamai ko shehunnai, wallahi tallahi sun mai da ku tumatiri ne da tattasai da atarugu, suna markaɗewa kawai suna sha. Na haka duk wanda ya zo ya ce muku sam kar ku yadda a jajjage da ku a yau, to lallai ne za su tayar da faɗa da shi. Kamar yadda alaramomi masu karatun Ƙur'ani ɗin nan a ƙasar nan suke cewa masu kawo ƙawa'idi suna kawo yahudanci ko, to haka da zaran ka zo yanzu zaka wayarwa da mutane kai. Don Allah yanzu ku duba jama'a, ku ɗauki kyakkyawan misali ƙarara, ku ɗauki Ɗahiru Bauchi. Ɗan shi na farko PhD yake da shi a karatun musulunci, amma daga Ingila yayo. Ɗaya kenan. Sauran 'ya'yan shi da suka biyo baya duk tafsiri yake sa su su ne na Alƙur'ani. Ku dubi Nasiru Kabara. Yanzu da ya kwanta ya mutu, 'ya'yan ne diye musu rabon gadon karatun tun daga Ashafa har tafsirin da ake yi. Haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. Ina falalar bugun ƙirji za ta haɗu da wannan irin karatuttukan da 'ya'yansu suke yi? Mun sha haɗuwa da 'ya'yansu a Makka ko a Misra sun tafi suna karatu, ko kuma a nan suna nan suna gaya wa 'ya'yanku cewa akwai falalar bugun ƙirji. Haka 'Ya'yansu fa suna can suna karatu, don haka 'ya'yansu ne suke zama khalifofinsu. Ku kuma fa, ku tumatiri da tattasai da attarugu ne. 'Ya'yanku kuma fa sai su zama kajiji da alayyahu, sai a haɗa a markaɗe, shikenan kawai. In ba haka ba jama'a, haƙiƙanin al'amari waɗannan mutane suna zaluntar ƙasar nan. Tafi Maiduguri ka je ka ga. Don Allah a zauna ana irin wannan bugun mandirin a ƙofar gidan Sharif Saleh ko masallacin shi, zaka ga babu 'ya'yan shi ko ƙwaya ɗaya. Zaka je ka samu ya killace 'ya'yan suna ta karatuttukan ilimi a gida. Ni ina zuwa har cikin gidan jama'a, za ga ya killace su suna karatunsu a natse. Duk wata hargowa da rashin kunya su 'ya'yansu ba sa yi. Amma nan 'ya'yan talakawa fa sai a ce wannan maƙiyin manzon Allah ne, ku yi mai rashin kunya, ku tashi ku yi zikiri har sai kun haukace. To su kuma 'ya'yansu fa, a wannan hadisin ba zai aiki a kansu ba. To ya ku 'yan ɗariƙa da aka mai da ku tumatiri da tattasai da attarugu ana markaɗewa, to ku tsaya ku yi tunanin wannan. Allah ya kiyaye. Malam yake cewa allazi wasala fi ba'd al-marahil ila haddin ya'sa lahu al-mar hatta qala qa'ilun kullu ayatin tukhalifu ma alayhi ashabuna fa hiya mu'awwala aw mansukha, wa hadithin kadhalik fa huwa mu'awwal aw mansukh. Yace al'amarin yayi tsanani har sai ka ji in ka ji wata magana ma hankalinka ya tashi, domin an samu wani na cewa duk wata aya da ta saba wa abin da malamanmu suke faɗi to dole a yi tawilin wannan ayar ko kuma dole a ce shafaffiya ce, don dai maganar malamanmu ita ce za ta zauna lafiya, amma ita ayar kam dole ne ta yi kwana ko kuma ta kwanta. Shine ta yi kwana a yi tawilin ta ko ta kwanta a ce to maganar malamanmu ta shafe ta. Haka duk wani hadisi in ya saba maganar malamanmu to wannan hadisi yana da wata ma'anar, a yi kwana da shi ko kuma a shafe ma'anar shi. Allah ya kiyaye. Sabi'an, na bakwai, at-ta'anu fi sahabatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisan ƙarya da labarai na banza suna jan sukar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, allazina ikhtarahumullahu li nabiyhi, waɗanda Allah ya zaɓe su ga annabin shi. Dan Allah ka ji hadisin nan na ran nan da muka karanto, riwayar Saufu dan Umar, maƙaryaci munkari, wanda ya ruwaito cewa wai Mughira Shu'uba yayi zina. Wannan hadisin na ƙarya shine Zakzaky ya tara 'ya'yan jama'a yana karantar da su. Ma'ana hadisan ƙarya suna jan suka zuwa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wallazina radiyallahu anhum, waɗanda Allah ya yarda da su, wa radu anhu, kuma suka yarda da Allah. Wallazina law anfaqa ahadun bimithli uhudin zahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Su sahabban nan su ne waɗanda da a ce wani daga cikin jama'a wanda ba su ba zai ɗauki zinare wanda ya kai girman dutsen Uhudu ya yi sadaka da shi, to wannan sadakar da shi wannan ya bayar ba za ta daidai da mudu guda na dabino wanda sahabi ya bayar ba, ba ma za ta daidai da rabin mudu ba. Wa fil haqiqa, mala ya ce a haƙiƙanin gaskiya, at-ta'nu fihim ta'nu fid dini, sukar sahabbai sukar addini ce. Domin me? Bal ma arada ta'inuna fi sahaba illa at-ta'an fi dini. Ai masu sukar sahabbai ma ba komai suka hara ba, addini suka hara. Al-imamu Abu Zur'a yake cewa waɗannan mutane da ke sukar sahabbai sun nufi su soki manzon Allah ne, sai suka ga in suka soki manzon Allah ba za a yadda ba, sai suka fake a fakaice da sukan matan shi da kuma ainihin sahabban shi, wanda wannan suka in ta tabbata to addinin gaba ɗaya suwa suka ruwaito? Matan shi da abokan shi. To in sun tabbata mutanen banza, to addinin ya watse kenan. Ina fata an gane. Fata'anu bi hamalatihi, don haka sai suka yi suka ga waɗanda suka ɗauko addinin, wa naqalatihi, suka yi suka kuma zuwa ga waɗanda suka ciro wa duniya suka kawo addinin. Wallahu mutimmu nurihi, sai Allah ya cika hasken shi, walau karihal kafiruna, ko da kafirai sun so. Ina son ku san daga cikin cika hasken Allah shine Allah ba zai gushe ba yana bubbugo da wata shuka a duk inda yanayi ya damalmale. Shine duk inda wata barna ta tsiro, sai kaga Allah ya tsiro da wasu mutane waɗanda za su tashi su zama dogarai na wargaza ainihin wannan barnar da kuma kare addinin Allah.
Ka yi ƙoƙari ka zama ɗaya daga cikin waɗannan dogaran ta hanyar ka natsu ka je ka koyi ilimi. Allah ya taimaka. Jama'a, kun ji kawo hadisan ƙarya na ja zuwa ga sukar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda wannan matsala ita ce muke ciki. Saminan, na takwas, bi ihmalil isnadi, ta hanyar watsi da isnadi, to la nudriku ahammiyatal musannafat, ba za mu gano darajar littattafai ba. Haka ne, sai mu ɗaga littafi mu ce ga wannan littafin, ga kaza ga kaza, sai ka ji dan shi'a ya ce ƙaryar banza, Yahuda ne suka rubuta. To zo ka karantar da wanda musulmi suka rubuta, shi kuma ba zai karantar ba. To kai kawo musulmi cikin da ba uba kenan. Ma'ana, kun gane jama'a? Saboda rashin sanin muhimmancin isnadi jama'a, sai ka ɗaga littafi kafcece wanda malamai suka zauna suka yi aikin rubuta shi, sai ka ji ya ce wai Yahudawa ne suka rubuta shi, wai duk yahudanci ne a ciki. To ba za mu yi mamaki ba, don Qur'ani ma matsayin shi a wurin su bai gaza haka ba. Alhadisi ya ce littattafai da aka rubuta na hadisi ba za a gane darajar su ba, wa ghairiha, da waɗansu waɗanda ba na hadisin ba. Wala yahsulu at-tasabbutu fi nisbati al-kitabi ila musannifiha idh al-isnadu ansabu al-kutubi kama hakahu al-hafiz ibn Hajar. Malam yake cewa wala yahsulu at-tasabbut, kuma iya tabbatarwa ba za ta tabbata ba, fi nisbatil kitabi, fi nisbatil kutubi, dangane da danganta littattafai, ila musannifiha, zuwa ga masu su, in babu isnadi. Ko kun gane jama'a? Ku tuna lokacin da muka zo za mu muqaddimar karantar da littafin Sahihul Bukhari, sai da muka zo muka kawo muku tarihin littafin da tarihin rubuta shi da isnadin shi da wayan ruwaito shi da nuskar da za mu dogara da ita, da cewa menene yasa za mu dogara da wannan nuskar. Haka ake yi. Amma dubi yadda ake karantar da littafi a Najeriya, kawai sai malami ya zo sai buɗe littafi a halari, kawai sai ya fara karantar da ku. Waye mai littafin? Ya aka yi rubuta littafin? Yaya alaƙa shi malamin da littafin? Babu wannan, ba abin hanya ta ilimi. Shi yasa mai sauraron mu, ka biyo mu ranar Asabar ƙarfe 9 a Muciya insha Allahu ta'ala. Za mu kuma muqaddima ta karantar da littafin Sharhu Sunna na al-Imam Muhyi Sunna Al-Hafiz Al-Baghawi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. A nan ma sai mun kawo salsala da isnadin littafin da nuskar da za mu dogara da ita, da kuma me yasa za mu dogara da wannan nuskar, me yasa ma za a karanta littafi irin wannan. Wannan ita ce ka'idar da ake bi. Shine nake gaya muku, irin wannan tsarin sai ka yi shi, sai ka koma kai kwanciyar ka kai bacci, ba ka shakka gaba da haka. Amma ka zo kawai ka yi shirme, da an zo an ce shirme ne sai ka hau fada. Amma irin wannan hanya ce wadda take ta tabbas, ba ka shakka a gabatar da ita ga kowa. Jama'a, akwai mutanen da suka yi kaset fa ba sa son mamu irin mu muji. To me yasa? Kamar al-Imamu Ibn Ma'in ne. Ibn Ma'in in ya je wata makarantar, sai malamin sai ya tsaye da hadisin, ya ce sai an kore Ibn Ma'in. Me yasa? Saboda yana ta faɗin ƙarya, yana ta faɗin ƙarya. To Ibn Ma'in ya zauna zai ce ya ƙarya ne. Haka ba na zauna a masallacin Juma'a ba ya sallar Juma'a jama'a, kawai sai ya ce to shi dai zai wa'azin shi, kuma kada a sake a ce hadisan shi ba su inganta ba. Sai na ɗaga hannu na ce to ka dai kawo ingantattun. Eh, mu da ma an kana jin kunya, mu sai mu buɗe maka labulan. Wai kinaya yake, ya ganna a wurin, to kada fa a ce hadisan shi ba su inganta ba. Sai na ce a to ka dai kawo ingantattun. Ana nan ku sai kawo wancan na Old Testament din can na jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta. Sai na ce a ƙarya ne wannan, daga Bible ne. Allah ya kiyaye. Yanzu ba ma jin shakka jama'a, mu muka karatu so ma muke a yaba shi, so muke ko ina ma yadu da duk gidajen rediyon Najeriya za su ce za su sa, za mu ce su sa, kuma sharaɗi mu ce ka a rage mana harafi ko ɗaya. Kuma duk wani malami da yake jin abin da ake faɗi da Hausa, a je a sa mishi, ba ma shakka. To in ka san ka shirya abin da kake karantarwa, ka sani, dan me baka ji tsoro ba? Dan me za ka ga an ce za ka kawo kasa wuri ka baka ce a'a, ko kuma kun kai wani e inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya kyauta. Allah ba ku mamaki, har Sharif Saleh da ya ji na samu littafin da yawa Malam Jafar Rabbi, sai daga ban shi faɗi. Muna zaune muna hira da shi, na ce mishi, malam, littafin da ka rubuta, Malam Jafar kake wa raddi ko kuwa al-Imamu Az-Zahabi ko kuwa malaman hadisi?
Sai ce wannan, na ce littafin da kake raddi akan Allah na sama, da wa kake? Sai ce a ka samu ne? Nace ƙwarai da gaske. Ce a na ce mishi na samu. Saboda ba sa son littafin. Sai na ce mishi malam ina zuwa. Sai na fita, sai na ɗauko mai, na ce shine wannan? Yace shine. Eh, duba gani ce. Sai na karɓa na mayar mota. Sai na ce mu ci gaba da magana. Sai ce amma yaya aka yi? Na ce a'a, yanzu malam dai Malam Jafar kake wa raddi ko Imamul Zahabi wanda ya littafi Al'ulu lil Aliyyil Ghaffar, ko malaman hadisi? Don aqida malaman hadisi gaba ɗaya tace Allah na sama. Haka sabo ne ya faɗi a cikin littafin shi Aqidatu Ahlul Hadith. To yanzu misali, me yasa yake tsoron mu gani? Ba ma tsoron in mun rubuta kaza kowa ya gani jama'a, in mun yi ƙasar kowa ya gani, ba ma editing komai. To me yasa mutane suke jin tsoro? Imamin Bukhari da ya gama rubuta Sahihul Bukhari, zuwa ya tsaya gaban Ka'aba ya ce wannan hujja ce tsakanina da bayan Allah, kowa ya ɗauki wannan littafin ya bauta Allah, ranar lahira ya ce ni ne na sashi. To shi ne haka ake so. A gaban Ka'aba, tsakanin ina, tsakanin ƙofar Ka'aba da ainihin wato inda Hijir Ismail yake, makamu Ibrahim da Hajar al-Aswad, a nan ya tsaya, daga cikin wurare mafi daraja jikin Ka'aba. A lokacin aikin hajji ya ce jama'a, ga littafi na rubuta, hadisan manzon Allah ne na tace ingantattu, wanda duk yake so ya bauta wa Allah kai tsaye da duk abin da ke cikin nan, ranar lahira an je ya ce ni ne. Allah ya kyauta. Malam ya ce wa ghairu zalika min al-fawaid. Aqulu, daga ƙarshe sai Malam Qaryuti yake cewa, ina cewa law istafadna min ilmi al-isnad fi hayatina al-yawmiyya, da a ce za mu amfana da ilimin hadisi mu ɗabbaƙa shi a rayuwarmu ta yau da gobe. Me yake nufi? Bitasabbuti fi ma yunqalu ilaina, ta hanyar tabbatar da abubuwan da ake kawo mana labarai, min washawat, na ainihin jita-jita da labaran da ake yaɗawa, wa ghairi zalika, da al'amura makamantan haka, lakana amrul alaqati bainan nasi ala ghairi as-surati allati nahnu alaiha al'an bi idhnillah. Jama'a, kun gane abin da malamin ke cewa? Yanzu malaman hadisi su za su tsaya duk maganar da ta zo, kafin su tabbatar daga annabi ne sai sun yi mai, sai sun tace ko? Sai malam ya ce to labarin da aka gaya maka ɗazu da ka je za ka sai masara, kana tsaye ana gasa maka masara, sai wani zo ya ce maka ka ji an ce wani yayi kaza, ka ji an ce wance ta yi kaza, ka ji su wani kaza suke yi. Waɗannan irin ƙa'idojin na hadisi da za ka ɗibo su ka saka akan wannan labarin, to ba ka ga yadda rayuwar mu take ba yadda take a yanzu ba. Shine haka siddan sai ka ji baka son wani. Me yasa baka son shi? An zo an ce maka ya ce kaza, ka bincika? A baka bincika ba. Jama'a, kun fahimci wannan magana da nake cewa? Magana malamin ne yake magana, sharhin kawai nake muku. Ita ce waɗannan ƙa'idojin da malamai ke bi suna tace maganganun da aka yi su shekara 1000 ko fiye da haka, ba za mu dawo da su yanzu muna ɗabbaƙa su, duk labarin da muka ji mu rinka tasabbut. Ya ce to da rayuwarmu ba ta zama yadda take a yanzu ba, don yanzu rayuwarmu tana tare da matsaloli waɗanda suke ko dai an sa mana shakka game da mu kanmu ko game da wasu. Amma matsalar ita ce daga ina labarin da ya sa mana shakkan yake, ba ma bincikawa, tunda dai an faɗa gaskiya ne, sai labarin ya zo ya ruɗa mu. To da za mu ɗauko waɗannan ƙa'idojin mu sa jama'a, da Allah ya taimake mu. Bari in gaya muku, ya wuce shekara 20, duk wanda ya zauna da ni a kasuwar Muciya inda muke ɗinki ya san haka nake, har sai da ta kai ka san ba inda bayan fada ba inda ake gulma irin wurin teloli. Amma sai da ya zama shagon mu an daina hira. Duk lokacin an yi gobara kasuwar Sabon Gari, rumfan mu ta ƙone, na dawo nan. Za a zo a zauna ana ta labarai, sai in yi cik, sai in ce amma wannan magana yaya asalinta yake? Shikenan aka daina zuwa hira. Aka ce ai wani mutum ne yana nan ba ya zo, duk magana da ka faɗa wai sai ce ina gaskiyar magana, ya ce kowa makaryaci ne. Sai muka zauna lafiya, ba ma gaba da kowa, kowa ya zo za mu gaisa ya gaisa da mu lafiya lau. Da haka duk wata sha'i'a da ake ɗaukowa ba za ta zo mana ba, dan da ka zo za mu turke ka. Har ta kai lokacin da da ka zo ka faɗi magana kawai sai mu ce ƙarya ne, amma tabbatar mana da gaskiyarta. Ce a shi wa wallahi tallahi ya tsaya a can ne fa ya ji, to ƙarya ce kake yaɗawa.
Da a ce za mu ɗabbaka wannan a rayuwarmu jama'a, da mun zauna lafiya. Tsakani da Allah, ka ɗabbaka haka tsakaninka da matarka, idan matarka ɗaya, in matanka biyu, in matanka uku, in matanka huɗu. Kana zuwa sai matarka sai ta ce maka, ka ji abin da baba ta yi? Wai tana nufin babarka. To ba za ka ce kashi, wallahi dan haka ni ban so zama a gidan nan ba, wallahi baba ta matsa min, gashi nan yanzu ta rikita min rayuwa. A'a, yanzu labari ne ka ji, kuma labarin mugun labari, an ce babarka ta yi gulma ko an ce babarka ta yi kaza, mugun abu. Yanzu wannan mugun labari ita da ta faɗa ta zama 'yar banza, ita matarka nake nufi, ta zama 'yar banza. Don Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in, in wani dan banza ya zo da labari fata bayyano. Don haka yanzu ita zaka saka ta a bayan kanta. Duk wanda ku aka gani a bayan kanta alamar menene? Alamar mara gaskiya ne. Sai a tsaya a yi bincike, sai ka je, baba eh, yanzu nan na shigo wance ta ce kaza aka yi. Sai baba ta ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, abin da yan nan za ta yi min kenan, eh, to ni yanzu ma na ba daga Gusau, kuma ita ta ce abin da hantsi aka yi, kuma yanzu ƙarfe 5. Sai a kira ta, sai ga ta abin nan, to ita wallahi dama baba ta matsa mata ne dai tana son ta bar gidan nan, to sai ta yi baba sharri. Kaga ka'idan malaman hadisi ce ka kawo, sai ta zaunar da kai lafiya. Gobe in kayo amarya ko ka kawo kaninka ya zauna a gidan, wannan matar ka gane mecece, annamimiya ce tunda ta yi uwarka. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka zauna lafiya. In ba haka ba sai ta bi ta watsa maka jama'a gaba ɗaya, sannan kai kuma ta harbe ka kamar godiya sai te gaba. Saboda me? Saboda baka ɗabbaka ka'idar karɓar labari ba. Kana da mata, sai ta zo sai ta ce maka wance ta ce kaza, wance ta yi kaza, wance ta yi kaza, sai ka ce to za mu je a bincika a tabbatar. Baka yarda da ni ba ne? Sai ka ce a'a, Allah ne ya ce mu yi bincike, na fi yarda da Allah fiye da ke, za mu yi bincike ne abin da Allah ya ce, kin san mu yan Qur'ani da sunna ne. Idan ba za ka ɗauki wannan sai ka zauna lafiya. Kana zaune sai a zo a ce maka malam wane ya yi kaza. A ƙungiya ɗaya kuke ko a makaranta ɗaya kuke karantarwa ko a masallaci ɗaya, amma jama'a sai ka ji liman yana jin haushin na'ibin shi, na'ibi na jin haushin ladan, ladan yana jin haushin alhajin da ya gina masallacin. Ka duba irin wannan silsila. Jama'a ko fahimci wannan da kyau? Duk menene yake kawowa? An ce ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga abubuwan da ya hana mu shine me? Qila wa qala, an ce ya ce, an ce ya ce. Malam ya ce da a ce za mu kiyaye waɗannan jama'a da sai mu zauna lafiya. Jama'a, kamar yadda na sha gaya muku, wannan shi yasa ka ji so da dama na kan ce wa mutane labarai ko na gari ne kaka zo ka gaya mini, ban in tsautsayi ya sa na jiyo a wani wuri shikenan. Domin me? Domin babu alaƙar ka zo kawai ka ce wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza. Jama'a, kafin shekara guda sai ga an gurɓata zuciyarka, baka ƙaunar duk makwabtanka, duk gidanku sai ka ga ko dai baka ƙaunar su ko kuma kana shakka game da su. Ka je an ɗauke ka a makaranta kana karantarwa, kawai sai wani ya zo ya ce maka to ka yi a hankali fa, mutanen nan miyagu ne. Me alaƙar da yasa ya faɗa maka wannan labarin? Babu wata alaƙa kuma babu dalili, kawai ya gurɓata maka zuciya. Haka siddan sai ka zo sai ka fara taka tsantsan kana neman laifinsu. Da ka ga wani abu sai ka ce a dama an faɗa min ku miyagu ne, dama an faɗa, na sa ido ne in gani, to gashi kwa na gani ta tabbata, ashe wani ba ƙarya yi ba. Dan haka jama'a kun ji abin da malami yake cewa. Ƙarshe sai ya ce wa rahimallahu al-imam Malik, Allah ya ji kan Imam Malik, Imam Darul Hijra al-Qa'il, wanda yake babban malamin Madina, da yake cewa la yuslihu akhir hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Ba abin da zai gyara wannan al'umma ta yanzu sai abin da ya gyara ta farko. To menene ya gyara al'umma farko? Shine at-tasabbut. At-tasabbut. Kun san cewa sahabbai sun taɓa faɗawa ta jita-jita da ta wahalar da su. Su Ja'far ibn Abi Talib sun yi gudun hijira sun tafi Habasha. Suna can Habasha sai jita-jita ta zo musu, ai duk mutanen Makka sun musulunta. Aka yi ta runguma juna ana murna ana ta celebrating. A ai sai da aka kwashi kaya aka koma. Suna kusa da Makka sai aka ce ƙarya ne. To duk wanda ya samu ya shiga Makka ma cikin su sai ya aika wani dan uwan shi, wane ka zo ka shigo da ni, ko kuma ya bi dare ya saci jiki ya shiga. Jita jita ce. Jama'a kun gane wannan da kyau? Allah ya kiyaye.
Daga ƙarshe ina son takaita muku ma'anar da wannan littafi yake ɗauke da shi, sannan ku samu littafin ku je ku yi photostat insha Allah. Gashi, nahau manhajin shar'i, tsari na shari'ar musulunci, litalakkil akhbar wa riwayatiha, tsarin addinin musulunci wajen karɓar labarai da kuma masu riwayoyi da kuma riwayoyi, wanne tsari ne musulunci ya zo da shi. Malamin na farko ya yi magana masu ɗimbin yawa game da haɗarin ƙarya da kuma sharri da irin fitintunin da ƙarya take yaɗawa. To abu guda ne ya fi damunmu, shi yasa zan tsaya in tattauna mana magana da shi. Abu na biyu sai ce al'afatu saniya, cuta ta biyu daga cikin cututtukan da ake fama da su wajen yaɗa labarai, al'isha'a, jita-jita. Jita-jita, kun san yau jita-jita ta fi yawa fiye da labaran gaskiya a cikin jaridu da gidajen rediyoyi da gidajen aure da makamantansu. Ina fata an gane. Da ya zo magana jita-jita ɗin nan, abin da ya bani sha'awa daga ciki shine sai ya kawo ɗaya daga cikin misalan, sai ya kawo misalin as-sayyida Aisha. Aisha dai tafiya aka yi, da aka yi tafiya akwai wani sahabi. Shi wannan sahabi duk sanda aka yi tafiya sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yarje mishi ya rinka tsayawa a baya, wani ya yadda agogo, wani kaza ya faɗi, wani kaza ya faɗi, misali sai biya tsuntsunto, aka dawo sai ya kawo Annabi. Mutum yana da abin da ya faɗi sai ya zo ya ci giya sai a bashi. Aisha an tashi tafiya, ta ce ana ɗora su akan darbukka. Mecece darbukka? Shine raƙumi mai ɗan ɗaki a saman shi. Ta ce a lokacin mu mata ba ma cin abinci mai nauyi balle mai nauyi. Don haka da na sauka daga cikin darbukkan nan bayan an sauke raƙumi ya durƙusa, na je in tsuguna don in biya buƙatata. Waɗanda ke jan raƙumin ba su san na fita ba. Da aka tashi kawai sai aka ɗaga raƙumi sai aka tafi. Ta ce da na gama biyan buƙatata na dawo daidai bakin hanya inda ake, sai na gaba kowa. Ta ce sai na natsu da kyau, sai na zauna a wannan wurin cewa in aka je aka tsaya aka gaba a ganni ba, za a dawo inda aka san an tsaya don nema na. Kaga Aisha tana da kaifin basira, sai ta tsaya a wannan wurin. Ta ce tana zaune a cikin duhu ne na almuru, sai wannan sahabi ya tinkaro a kan raƙumin shi. Yana tinkarowa a kan raƙumin shi, Aisha ta ce ta buɗe niƙabinta a lokacin tana zaune domin ita kaɗai ce, shi kuma ya santa tun kafin a saukar da ayar kulle, ayar hijabi. Yana hangenta, ta ce sai ya gane ta. Ta ce wallahi bai ce mata ba, bata ce mishi ba, sai dai ta ji yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zaujatu rasulillah. Yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, matan manzon Allah me ya kawo ta nan? Ta ce kawai sai ya zo gabana sai durƙusar da raƙumi. Da ya durƙusar da raƙumi sai ya tsaya a gaban raƙumin, sai na hau. Da na hau gaban raƙumin nan sai ya jawo. Ta ce bai ce min ba, ban ce mishi ba, haka muka taho. Munafukai su kuma su ma suna da wata ɗabi'a. Idan za a tafi yaƙi suna baya, in suka je suka ga ta kwaɓe, dama ka ga an juyo su ne a gaba. In suka ga ta yi kyau fa sai su shigo don a raba ganima da su. Idan aka dawo yaƙi kuma suna baya, don me su ce to yau da me za a shigo Madina? To suna baya suna kulle-kulle, Annabi na gaba, Aisha da wannan sahabi kuma suna can baya. Kawai sai suka tsinkayi ga wane nan yana ɗauke da wance a kan raƙumi, amma fa shi yana jan raƙumin ne yana tafi a ƙasa, ita kuma tana kan raƙumin. Sai suka ce ai taro ya tashi. Aka ce me? Ce ku duba, an samu topic, an samu abin da za a je a faɗa. Mu je mu ce mun kama su suna zina, mu riga su kafin su iso, mu ce duk wanda yake shakka ya zo ya gani. Don haka suka iso, suka shiga Madina, suka yaɗa waɗannan labari. Sai mata suka yi ta leƙowa katanga, shin za a ga Aisha a kan raƙumin kamar yadda waɗannan suka faɗa? Kawai ana leƙowa sai aka ga eh, ga ta akan raƙumin. Sai aka ce a sadakata, ya tabbata. Sai labari ya ci gaba da yawo. To wannan isha'a tana ɗaya daga cikin ire-iren isha'at da ke yaɗuwa yanzu a cikinmu. Malamin ya tsaya magana a kai. Na biyu ita ce wannan da na faɗa, ita ce a baku labari ba ku tantance ba, ba ku tabbatar ba, sai kawai sai ku hau yin shirme. Misali, yanzu akwai wata shegantaka da wasu 'yan 419 suke, sun buɗe website akan intanet, sun sa MTN Draw .com, mtndraw.com. In kai browsing zaka ga website da komai da ka sani na kamfanin MTN, amma 'yan damfara ne. Sai su turo maka text ta layin ka, sai su ce ka ci miliyan 10, ka turo da sunan account ɗinka da lamba account ɗinka da lamba credit account ɗinka da lamba kaza da lamba kaza. Shi ne ran nan na amfani da ATM card ɗina, sai da carab sai da na gano wanda suke, sai da gano. Yanzu haka mai nan da mako guda za a danko su insha Allah. Na sa komai da komai, sai dai akwai inda na ɗan yi hikimomi irin namu. Shine hikima ce in response to hikima kawai. Me ya faru? Yanzu wani shashashen da ya ga an bugo mishi cewa ka ci miliyan 2 amma ka aiko da kati na 10,000, sai kankara kati na 10,000 sai aika da shi. Sai ka bincika, shine magana da muke, sai ka bincika. Ba ku ji a jakan magori ba kwanaki aka sa wasu suna ta Allah ya isa, wai an nuna musu a handset ɗin cewa sun ci miliyan 10 amma su aiko da kati na dubu kaza. In kana da hikima, in suka yi maka waya sai ka ce to a cikin wannan miliyan 10 ku cire kuɗin katin ku aiko min da ragowa. Tunda mutumin da zai aiko maka da miliyan 10 yana neman kati na 2,000 a wurinka, ya cire mana sai ya aiko maka da miliyan 10 ba 2,000. Ko kuwa? To amma kawai saboda zarbaɓi da rashin tantance bayani fa, da mutane sun gani sai su me? Shikenan, sai su harba. Kawai harba shikenan. Shi yasa kuka ji yanzu jama'a, cikin mako 2 da suka wuce ana ta satar wa mutane kuɗi ta bankin su. Sai da menene, network news suka covering wannan. A Akwa Ibom wani an sace mai 100,000 da kaza a cikin account, a kaza kaza an sace wani kaza kaza. Shine duk abin da ka gani ka rinka tabbatarwa tukuna ina ingancin abin. Muna nan Muciya a zaune, aka zo aka wani buzu ne dan nan Mauritania, kamar yadda ya ce, ya zo ya karya wani babban mai kuɗi a unguwar mu fa. Kawai ya zo ya ce shi baban shi multimillionaire ne, don haka ya yi batan kai ne, yanzu ya faɗo Najeriya, shine yake so zai ɗan zauna ya dawo cikin hayyacin shi, sannan za su tafi da wannan da ya taimake shi ya riƙe shi, za su tafi wurin baban shi, zai dawo da jali, sai ya fi kowa jali a Zaria. A anguwanmu aka yi haka fa, kuma babban ɗan kasuwa ne. Aka aje shi lokacin, ina muku magana yanzu kusan shekara 20 da wani abu ne, don tun 86 ne. Ana zuwa ana siyo mai abinci a wurare masu tsada, sannan taba haka ake aje mishi sinki sinki, da ya sha wannan kanta mutu sai jona da wannan, da ya sha wannan kanta mutu sai jona da wannan. Shi ke na wata na zo na yi sallah a masallacin su, shine aka gabatar da ni gare shi, gashi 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 gashi, an ce mishi ni mai karatu ne kaza, ya ce in je in rubuto mishi duk littattafan da nake so ya aiko min. Ya ce mishi to na gode. Shikenan liman ya ji shiru shiru, na ce mishi a ni ba na buƙata ne. Shine liman ya ce shi in rubuto mishi. Na zauna na rubuta liman kibɗa kibɗan littattafai. Da suka tafi suka tafi, suna zuwa daidai Chad ɗin nan, a tashan mota kawai da ya wannan kekenuwa kawai sai neme shi rasa. Ya sai da rumfunan shi, ya sai da gidaje, ya sai da kaza, ya sai da kaza, ya sai da kaza. Sanadin karayar arzikin shi kenan. Me yasa? Saboda rashin tasabbut. Shi yasa sai mutum ya zo wurin mu sai a ce mun wulaƙanta shi. Mutum ya zo kawai da ya zo ya ce shi musulmi ne, daga Kano yake, shi ɗalibin su Malam Jafar ne, shi ne ke ja Malam Abdulwahab baki, shi ne ke kaza, shi ne ke kaza, sai in ce ina zuwa. Sai in ce Malam Abdulwahab, eh, ga wani ya zo ku yi magana da shi. Sai ana ba ta wani ko da yake da ba ba ni ba dan a ne ake magana, ce a kai fa kace kai kake ja mishi baki, yanzu ni kana ja mun baki in yi magana da kai a wannan gane ka. Duk labarin da ya zo sai an bincike shi jama'a, in ba haka ba wallahi ka kaɗe, sai sun ruɗa maka al'amari. Ina fata Allah kiyaye. Wallahi a Yola wani je yana damfarar mutane da ruƙuya. A Yola ya je yana damfarar mutane, ya je na ya karɓi 60,000, ya je na ya karɓi 20,000, ya je na ya karɓi kaza, ya karɓi kaza. Sai je sai Allah ya jefa shi hannun wani abokina, a tashi ba ta da lafiya, yace za a kawo kaza, za a kawo kaza. Sai ce amma ni a ina kake ne? Yace a Zaria. A Zaria eh. Ka san wani Albani ce ajin mu da ai in aljanu so ba gare shi wuri na ma yake zuwa. Yace to wallahi alazim jama'a, To sai aka samu wani bafulatani mai wayo, ana wannan labarin a gaban shi, kuma ina zuwa gidansu kusan koyaushe. Na zo na zauna kawai shi kenan, sai ya ce, "Malam, ga wani mutum kaza kaza." Sai na ce ƙarya yake yi. Ya ce, "A baka gan shi ba, malam?" Na ce, "A ƙarya yake yi, ƙarya ne. Ba wani mutum a duniya da ya aljini ya taɓa rikice min na je wurin shi. Kaga wannan kawai ya shi ne ƙaryata shi." Saboda haka shi kenan, mutumin na ya je ya fito. Da ya je fito, dama shi wannan din na ce in ya zo ka bar shi kaka abin nan. Muka zauna muka yi ta magana. Na ce mishi, "Mala, ina kake?" Ce a Zariya yake. Na ce, "To, a Zariya ina?" Ya ce a Gyalle su yake. Gyalle su, eh. To, ka san Albani? Ya ce sosai, ajin mu da mun yi makaranta. Wallahi alazim jama'a, Allah shine shaida akan abin da nake faɗi. Kuma ƙasar ɗin nan da nake magana, shi abokin wannan magana zai ji ƙasar ɗin, don ba da jima wannan ba ya zo nan wuri na. Kasa Albani duk ya ta bayanai kaza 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 kaza. Nace mishi, "Malam, ka ji tsoron Allah. Ka shiga cikin university mu, ka je wurin matar bosa ka karɓi 60,000 ka ba su magani. Ka je wurin wani ka karɓi dubu kaza, ka je wurin wani a cikin karewa jihar ka karɓi kaza, ka je wurin wani ka karɓi kaza, kuma kana tabajjuji da cewa in abubuwa suka rikicewa Albani." Eh, ƙwarai da gaske, wallahi kuwa, wallahi. Jama'a, mun kai kamar minti 20 muna wannan tattaunawa. Sai na ce mishi, "To gaskiya ni dai ni ne Albani." Eh, wallahi ka san abin mai girma, ban gane ka ba. Na ce tsaya. Na ce wallahi in kai wani abu zan handling ɗinka zuwa ga 'yan sanda. Kawai ka karɓi, kai macuci ne kuma makaryaci. Kuma na taɓa zuwa garin nan a daidai lokacin nan, na wuce shi a Tudun Wada, na gan shi, ina cikin mota na gan shi. To jama'a, ire-iren waɗannan abubuwan kawai da mutum ya zo ya ce kaza sai ka karɓa. Akwai abin mamaki jama'a. Na je wa'azi Kano jama'a, na kwana wata anguwa nan ma. Wani ya miƙe zai gabatar da ni a abin nan, ya ce ai tare muka yi makaranta, wai 1998 na gama makaranta, 1998 wai na gama secondary school. To mu gaskiya da yake manhajin malaman hadisi muke ji, ba ma da na miƙe na ce dan gama khutbatul haja, na ce to gaskiya ba malamin nan makaryaci ne gaskiya. Na ce makaryaci ne gaskiya. Na ce mishi saboda cewa 1998 na gama makaranta, wannan ƙarya ce. Saboda Allah jama'a, to me yasa mutane suke ƙarya kuma wasu ce ba za a ƙaryata su ba? Allah ya kyauta. To abubuwan da nake son haskaka mana nan da malamin ya kawo wasu gaɓoɓi ne guda biyar. In kun zo karanta littafin za ku ga asbabun tisharin sha'i'at, menene ke taimakawa jita-jita take yaɗuwa. Daga ciki ya ce fasahatu qaulil mushayya wa husni mantiqihi. Shi mai yaɗa jita-jita in yana da fasaha da iya tsara magana, wannan na sa mutane su karkata saboda daɗin yadda ya tsara magana. Sai ka ce yanzu a ce wannan magana jita fa ƙarya ce, ƙarya ce. Wallahi al'azim, so da yawa sai mu ji Ɗahir Bauchi yana ƙarya a gidan rediyo, ƙarya, ƙarya. To amma bai kowa ya san shi da daɗin magana. Haka za mu ji ƙiri da muzu Zakzaky yana ƙarya, mu mun san ƙarya ne, amma saboda yana da daɗin magana. To waɗannan abubuwan me yake faruwa? Sai ce a yanzu kai ka ji yadda wannan maganar ta zo sai a ce ƙarya ne. Eh, ƙarya ce. Daɗin maganar ko fasaha ko zalaƙa ba za ta mai da abin ya zama gaskiya ba. CNN ta fi kowa iya labarai a duniya jama'a. CNN ta fi kowa iya labarai, kuma duk duniya ba makaryaciya irin CNN a cikin kafofin yada labarai. Allah ya kyauta. To don haka sai ku yi taka tsantsan, don a cikin hadisi annabi yana cewa mutumin da na fi ji muku tsoro fiye da kowa shine munafiki wanda yake ya iya ainihin wato da harshen shi, wato wanda yake da zaƙin harshe. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imam Ahmad ya ruwaito shi. Kun ji abu na farko, iya maganar mai magana yana taimakawa jita-jita wajen yaɗuwa. Na biyu, kaunul mushayya mimman tamilu ilaihi qulubu sami'ihi. Idan ya zama wanda yake yada jita-jita yana daga cikin waɗanda mutane ke saurare, yanzu kamar CNN, Radio Najeriya Kaduna, Jakan Magori, jaridar Gaskiya Ta Fi Kobo, duk waɗannan mutane na karkatuwa zuwa gare su ko? To wannan na daga abin da ke taimakawa in irin waɗannan suka ɗauko ƙarya sai ta yaɗu. Nan da kawo magana sai a ce a Rediyo Najeriya Kaduna fa aka faɗa. Ko kun faɗa, kun fahimta jama'a? Salisan, na uku, muwafaqatul khabari hawan fi nafsi sami'. Idan labarin ya zo maka, ya zo maka ne daidai da abin da ya daidai da son zuciyarka. Makiyinka ne sai aka ce maka yayi kaza, sai ka ce ai dama kaɗan ne ma kuka ji.
Ina fata an gane. To wannan kenan. Na huɗu fa, malam ya ce rabi'an an yantawi mawdu'ul isha'a ala shay'in min al-ahammiyati bin nisba lil mutahaddith wal mustami'. Idan abin da ake yada labarai akai ya shafi wanda ake ba labarin, jita-jitan na yaɗuwa. Ce ai an zo za a haɗa muku ruwa, wane da wane da wane su suka cinye kuɗin, wane ya sace janareton, wane ya sace kaza, ya sace kaza. Dama ga ka zo za ka sayi ruwa a wurin ɗan garuwa, garwa naira 20 20, ya ce naira 50 50. Kana zaune kana fushin wannan, sai aka zo aka ce to yanzu nan muka gama ji cewa wane ne ya sace kuɗin ruwan da za a gyara ruwan garin nan. Sai ka ce ai dama na sani. Kai ma sai ka tashi ka ce to kun ji duk bala'in da muke ciki, wane ne ya saka mu. Me yasa labarin yake da daɗi gare ka? Shine ya shafe ka. Khamisan, na biyar, an tattasima alwaqa'i alhaqiqiyya bi shay'in min al-ghumud. Abubuwan sai su zama an ba da labarin su, amma kuma sun zo da wani dunkulallen abu, kamar kissan nan ta Aisha, cewa duk wanda yake gani ƙarya ne. Na ɗaya, su dai munafukai an san a baya suke zama. Na biyu, daga su sai tawagar Aisha, sai suka ce to ku fito ku gani, za ku gan shi ya ɗauko ta a raƙumi. Jama'a kun fahimta? Sai zama labarin ga yadda al'amari yake, amma akwai wani abu da ya zo a dukunkuna wanda kafin a gane fassarar shi mugun tunani ya zo. Me yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana itikafi, matar shi ta zo gaishe shi? Me ya faru? Matar shi ce ta zo gaishe shi, da ya taso zai raka ta, sun zo zuciya sun dan leƙa haka, sai kuma suka wuce da sauri. Manzo Allah ya ce ala rislikuma, ku tsayan da kuke. Suka ce a ya a'udhu billahi. Ya ce a'a, ku dube ta, mata ta ce Safiya yar Huyayyi. Me yasa? Lallai sun gan shi a masallaci da wata mata a tsakar dare ya taho rakata. To akwai wasu dunkulallun abubuwa, shi yasa sai buɗe musu, to ku ganta, wance ce. A khaffu dararai ne aka bi, darar ne su kalli matan manzo Allah, darar ne, to amma ya fi sauƙi. Ko kun fahimta jama'a? Sabi'an, na biyar, ai na bakwai, sadisan, na shida, alfaragh, zaman banza. Zaman banza na taimakawa wajen yaduwar jita-jita. Mana yake cewa haisu yashghilu al-farighuna al-battaluna, masu zaman banza, masu zaman kashe wando. Kun ga an gane ko? A yayin da suke kashe auqatahum bil qila wal qal, suke cike lokacin su da an ce nan da safe rumfa kwano ta rufa musu.